Sanya raba ce idan ka ɗauka ka riƙe. Mr. Harris. Soyayya amana ce, duk wanda ya ci ya kuka. Idan ka samu mai son ka, kar ka bari ta koka. Rike ta da gaskiya, kar ka sata shakka. Wata rana sai labari idan kun yi tsufa. Amana ce, amana ce, soyayya amana ce. Da yawa suna so saboda kyawun fuska, idan kyau ya wuce sai so ya ƙarfi. Ni ba haka nake ba, son ki na zuciya ne. Ko kin tsufa, ke ce sarauniyar gidana. Kar ki ji tsoro, ba zan canza miki ba, ba zan kawo wata in wulakanta ki ba. Maza suna da wuya, amma ni na daban ne. Tsoron Allah shi jagoran tafiyata. Ki bani hannun ki na baki nawa, mu yi rantsuwa kan ba za mu rabu ba. Hasada da munafunci ba su da waje, daga ni sai ke har abada da. Idan na yi laifi, ki gyara min da sanyin baki. Idan kin yi laifi, zan miki uzuri in yafe. Zaman tare haƙuri ne, ba fada ba ne. Mai haƙuri shi ke dafan dutse ya sha romo. Ina son ki, ina ƙaunar ki, ina girmama ki. Ke ce rigar mutunci na a cikin jama'a. Duk wanda ya ganki ya ga matar Mr. Harris, ya san cewa kin dace, kin cika gurbi. Soyayya amana ce, duk wanda ya ci ya kuka. Idan ka samu mai son ka, kar ka bari ta koka. Rike ta da gaskiya, kar ka sata shakka. Wata rana sai labari.